Babu shar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 15 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Yulin 2026 miladiya. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali wajen yaƙi da matsalar tsaron ƙasar maimakon yaƙar 'yan jam'iyyar adawa. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa bayan wani furuci da shugaban ƙasar ya yi kan iƙirarin yaƙar 'yan adawa iya ƙarfinsa yayin da tawagar limaman cocin Katolika suka kai masa ziyara a Abuja. Rahotanni daga jihar Kebbi na nuni da cewar 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaro huɗu yayin da wani soja ya ɓace bayan harin da suka kai a Tudun Bichi da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar. Ko da cewar ba a tabbatar da lamarin ba daga jami'an 'yan sanda, amma shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu Hussaini Aliyu Bema ya tabbatar da lamarin. Jami'an DSS sun gurfanar da mutane biyar a kotu, 'yan ƙungiyar Ansaru da ake zargi da kai hari da ya yi silar mutuwar mutane a jihar Oyo. Sai dai sun wanke mutum ɗaya cikon na shida bayan da suka gudanar da bincike ba tare da samun shi da laifi ba. An gurfanar da mutanen a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Jami'an 'yan sanda a jihar Bauchi sun kama mutane huɗu da ake zargin su da hannu a kisan kai har biyu a jihar. Kakakin 'yan sanda a jihar Nafi'u Habib ne ya bayyana haka, wanda ya ce an aikata kisan farko ranar 25 ga watan Yuni, yayin da aka kuma hallaka wani mutum mai shekaru 25, sai wani mutum daban da aka hallaka mai shekaru 51 da kuma wata mai shekaru 20. Sabbin ma'aikatan ƙananan hukumomi da aka ɗauka a jihar Cross River sun gudanar da zanga-zanga kan rashin biyan su albashi na tsawon watanni 11. Ma'aikatan sun isa fadar gwamnatin jihar ranar Laraba domin nuna damuwa kan rashin biyan su albashi tun bayan ɗaukar su da aka yi a shekarar 2025. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan samun wani lafiya.